Baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a faɗin duniya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sanar da ‘ya'yan wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, manya kuma da ƙanana, cewa duk abin da ya shafi magana game da hadisin da ya shafi Dr. Jalo, wanda ya takarijin shi daga hadisi Muslim a rahimahullah akan inna abi wa abaka finnar. Mu mutane ne waɗanda in matsala ta zo ba za mu yi gaban kanmu kowa ya ta rajiman bilgai ta soki burutsu akan fahimtar shi da ra'ayinsa, ko yana kan daidai ko baya kan daidai. Don haka za mu halarci taro a yau Laraba insha Allah. Za mu zauna a majalisar koli mu tattauna wannan ƙadiyya, kuma shugaba a Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balalau zai fitar da sanarwa ta ƙarshe ga abin da ya shafi wannan haditha. Muna gode ma 'yan uwa musulmi da ɗa'a da biyayya ga wannan shugabanci na Sheikh Dr. Imam Balalau ga abin da ya dace da shari'a kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu fahimtar juna, tabbatar da mu akan shari'a li abadin abad. Wallahu alam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.